Wannan ƙungiyar ta tada ƙayan baya wanda take Nijar ta Idris Madaki yanzu ta kai hari, inda ta fitar da wani sabon bidiyo akan cewa ita ce ta kai hari akan bututun matatar mai, wato NPL. Da Idris Madaki shi ya fito da bakinsa inda yake ba da rahoton abin da ya faru, inda yake cewa su ne suka kai wannan farmaki kuma yanzu yanzun nan. Wannan dai ƙungiya ta NPL, tun a lokacin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya karɓi mulki, su kuma 'yan tada ƙayan baya suka kafa wannan ƙungiya, wato NPL. A dai wannan abin da ya faru na fashe-fashen bututun mai da suka yi iƙirarin akan cewa sun mazauna Nijar ɗin, ana ta muhawara a kai. Wasu na cewa wallahi wannan abun wallahi ƙarya ne, wasu kuma na cewa bai kamata a ɗauke lagwalagwa ba, ya kamata sojoji su ɗauki hukunci a kansu. Kuma wannan shine hari na farko da suka fara kaiwa akan bututun man, inda suke iƙirarin yanzu ma suka fara kai harin. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sun kuma ce su fa burinsu shine kamfanin WAPCO ta daina aiki. Kuma a kwanakin baya ma sun kai hari inda aka kashe sojoji masu tsaron bututun mai. To ku ci gaba da danna mana subscribe, Jakadiyar Arewa TV, sha kallo. Da ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa a wannan gidan TV namu na Jakadiyar Arewa TV domin samun shirye-shirye.